Ƙasashen Ukraine da Moldova sun fuskanci katsewar wutar lantarki. Isra'ila ta kai hari kudancin Lebanon. Ɗaruruwan mutane sun mutu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sanadiyar ruftawar mahaƙar ma'adanai. A wannan Asabar ɗin ce ƙasar Ukraine da makwabciyarta Moldova suka fuskanci matsalar ɗaukewar wutar lantarki. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke fama da matsala da manyan layukan wutar ta. Matsalar ta kuma haifar da ɗaukewar ruwan sha a birnin Kiev da kuma tsaiko a tasoshin jiragen ƙasa. Ministan makamashi na Ukraine Denis Shmyhal ya tabbatar da aukuwar lamarin da ya bayyana a matsayin tangarɗa na na'urori. Su ma wasu yankunan Moldova sun kasance a cikin duhu yayin da wutar da ke bada hannu akan hanyoyi suka tsaya cak. Cibiyoyin makamashin Ukraine dai sun sha fuskantar hare-hare tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamaya a ƙasar. A Juma'ar wannan makon ce dai fadar Kremlin ta ce shugaba Vladimir Putin na Rasha ya amince da tsagaita kai farmaki birnin Kiev na tsawon mako guda bisa buƙatar takwaransa na Amurka Donald Trump. Hukumomin Lebanon sun ce mutum ɗaya ya mutu a wani harin da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin ƙasar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ilar ta ce ta kai hari kan mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ce mutumin da ya mutu a harin yana aikin gyaran rufin wani gida ne. Sai dai a sanarwar da Isra'ilar ta fitar ta ce ta kashe wani ɗan ƙungiyar Hezbollah da ke ƙoƙarin sake gina maɓoyan 'yan ƙungiyar a Markaba. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hare-harenta Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Nuwamban 2024. Sai dai tana cewa tana kai hare-haren ne kan gine-gine da kuma mambobin Hezbollah. Kana ta ajiye sojoji a wasu yankuna biyar na kudancin Lebanon da ke kan iyaka. A farkon wannan watan ne wato rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala shirinta na farko na wargaza mayaƙan da suka mamaye kudancin kogin Litani da ke da nisan kilomita 30 da iyakar Isra'ila. Isra'ilar ta ci gaba da zargin Hezbollah da sake shiri yayin da ƙungiyar ta yi watsi da kiran da ake mata na ajiye makamanta. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. An tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da wani ɗaya ya jikkata a wasu hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai yankin Tigray na ƙasar Habasha. Wani babban jami'in yankin Tigray ɗin ya ce an kai hare-haren mabambanta ne kan wasu motocin dakon kaya da ke kusa da yankunan Enecho da Gendepta. Sai dai babu wani ƙarin bayani kan me motocin suke ɗauke da su. 'Yan fafutuka da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar sun yi iƙirarin cewa motocin na ɗauke da tarin makamai ne. Ana ganin sabbin hare-haren a matsayin matsin lamba na sabon ko kuma wani a matsayin wata alama na sabon rikici a tsakanin dakarun gwamnati da kuma na yankin Tigray. Dakarun Habasha sun kwashe tsawon shekaru 2 suna tafka rikici da mayaƙan na Tigray, rikicin da ya sanadin rayukan dubun dubatar mutane. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, sai dai ana ci gaba da samun saɓanin ra'ayoyi akan batutuwa da dama, ciki kuwa har da waɗanda suka hada da rashin jituwa kan yankunan da ake rikici a kai da kuma kwance ɗamarar sojojin Tigray. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi nuni da cewa wuraren haƙar ma'adanai a lardin arewacin Kivu sun rufta yayin da aka fuskanci zartarewar ƙasa a wannan makon. Akalla mutane 200 ne aka bayar da rahoton sun gamu da ajalinsu yayin da wasu da dama suka jikata a cewar wasu hukumomi da suke da alaƙa da 'yan tawayen M23. Wani mai magana da yawun gwamnatin lardin na ɓangaren 'yan tawayen ya ce waɗanda suka mutu sun hada da masu haƙar ma'adanai da yara ƙanana da kuma mata 'yan kasuwa. A ruwaito cewa mahaƙar wato wuraren haƙar ma'adanai sun rufta ne a ranakun Laraba da kuma Alhamis. Kawo yanzu gwamna ya dakatar da haƙar ma'adanai a wuraren ya kuma bayar da umarnin kwashe mutanen da suka gina matsugunai a kusa da mahaƙar ma'adanan. To labaran kenan zagaye na farko, ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro.
DW ra'ayin malamai.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai, wanda a wannan karan yake zuwar muku daga nan Kanon Dabo Najeriya. Kuma muna kawo muku shirin ne Daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Nasiru Salisu Zango daga nan Kano, kuma ni ne zan jagoranci ragamar shirin a halin yanzu. Tattaunawa ce za mu yi ta da malaman namu a cikin wannan zaure, wanda za mu mai da hankali kacokan kan dambarwar siyasa da take faruwa a jihar Kano. Idan masu bibiyar harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum na biye da siyasar jihar Kano, sun lura da yadda yanayin siyasar ya yi tsamari tun bayan da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana a ficewarsa daga jam'iyyarsa ta NNPP ya kuma koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Wannan mataki da gwamna ya ɗauka bai yi wa wasu da yawa daɗi ba, yayin da wasu kuma suke murna da lale marhabin da wannan mataki. Domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyato manya-manyan zakakurai daga dukkanin ɓangarorin, har ma kuma da ɓangaren da zai wakilci al'umma, domin muna tare da mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano, Malam Ahmad Aruwa. To daga hannun dama na kuma akwai zakanya da ake yi wa lakabi da zakanyar Kwankwasiya, Hajiya A'in Jafaru Fage, wacce 'yar jam'iyyar NNPP ce, wacce kuma ta ajiye mukaminta na mai baiwa gwamna shawara akan harkokin yaɗa manufofi, ta bi tafiyar da ake wa lakabi da wuya ba ta kisa, wato tafiyar gidan Madugu. To can gefe ma akwai mai baiwa gwamna Alhaji Abba Kabir shawara akan fannin fasahar sadarwa na jihar Kano, wato Malam Yusuf Sharaɗa, wanda su har yanzu suna ɓangaren a ci daɗi lafiya. To muna dakon a guda daga cikin kwamishinoni da suka ajiye mukamin su, su ma dai suka bi tafiya irin ta Hajiya A'in Jafaru, wato Honorable Yusuf Kofar Mata, wanda muna dakon shigowarsa daga kowane lokaci zuwa yanzu. Amma kafin shi ɗin ma ya shigo, akwai wakilin da zai wakilci al'umma ɓangaren masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum ko masanin tattalin arziki, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Bari to in fara da Malam Yusuf Sharaɗa, wanda shi yana kan tafiyar a ci daɗi lafiya, wato sabuwar tafiya kenan, wanda su ne suka goyi bayan tafiyar Abba zuwa jam'iyyar APC. Malam Yusuf, wai me ya ja hankalinku ne kuka mara wannan tafiya baya?
Nasiru da dukkanin masu sauraron mu, abin da ya fi jan hankalinmu shine shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda da Hausa za mu iya cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Shi aka zaɓa a matsayinsa na gwamna, shi ya san irin rashin baccin da yake samu wajen ganin ya gudanar da abubuwan mulki sun tafi yadda ya kamata a jihar Kano. Shi ne idan ya ji labari cewa an kai hari can ko an wawashe dukiyar mutane ko an kashe wani, ya san irin halin da yake ciki. Don haka ya lissafa ya ga cewa ya koma wannan jam'iyya ta APC yana da alfanun da zai jawo mutanen jihar Kano. Mu kuma muka ga cewa matuƙar yana nan akan layin nan nasa na kawo ayyukan ci gaba a jihar Kano kowane fanni, da kuma biyan ma'aikata akan lokaci, da biyan 'yan fanshan nan, da fitar da ɗalibai ƙasashen waje, da ɗaukan ma'aikata, da gina tituna, da gina gadoji, da kyautata asibitittuka, da gyara makarantu, babu wani abu da aka daina. Tabbas za mu bi shi ko ina ne domin mu je a ci gaba da kawo wa al'ummar jihar Kano abin da za su ci gaba da mora.
To amma kana ganin duk waɗannan abubuwan da ka lissafo ana yi, ba za a iya yin su ba a NNPP sai an fita an koma APC?
Kamar yadda na gaya maka, shi ya san irin yanayin da yake ciki. Watakila wannan a matsayar da ya ɗauka za ta kawo masa sauƙi wajen gudanar da al'amura, kuma za ta sa a samu ƙarin tagomashi, domin al'ummar jihar Kano sun fi kowace al'ummar jiha yawa a tarayyar Najeriya. Wataƙila abin da ake samu yanzu, idan muka koma ɓangaren da muke tare da gwamnatin tarayya, za mu iya samun ninkin haka. Ban ce wai federal allocation ba, akwai tagomashi. Ya kamata mutane su gane haka.
Eh, bari za mu dawo gurin ka Yusuf a Sharaɗa. Bari in je ga Zakanya. Hajiya A'in Jafaru, kin ji dalilan da ya sa aka bar jam'iyyar ku ta NNPP aka shiga jam'iyyar APC. Idan har waɗannan falaloli da jin daɗi da walwala da jammiya da aka hango, ku me yasa za ku dage sai tsohuwar tafiya, ba za ku je a ci daɗi lafiyan can da ku ba domin amfanin al'ummar jihar Kano?
Wannan ni a wajena ba hujja bace, ba dalili bane. Ai da da muka ci zaɓe dogaro muka yi da Allah, muka ɗaga hannu muka ce mu ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da gwamna, ba mu da shugaban ƙasa, ba mu da kansila, ba mu da kowa sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka riƙe. Muka zo muka ci zaɓe 2019. Aka shiga aka fita, duk azabar da wanda zai faɗi sakamakon zaɓe da igani sai da ya ɗaga baki ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe a jihar.
Sannan daga baya aka dawo da kama karya, aka ce inconclusive. Sannan muka dawo 2023, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah sarki da mu sarkin haƙuri. Sai da ikuma dagewa ice sai Injiniya Abba Kabir Yusuf. An so i canja shi. Ya ce a'a, shi magana ɗaya yake ba a bi da shi. A baya zan dawo muku baya, sai da sama da mutum jigajigai 40 manya-manyan yaransa na jikinsa suka dare suka bar shi a kan an bawa Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan takara.
Maganar da kike yi shine ya dage sai Abba, ba kenan ba demokuraɗiyya aka yi ba, a'a, kawai wanda ike so ne zai yi, buƙatarsa ake biya, ba zancen a yi demokuraɗiyya a zaɓi wanda ya cancanta ba.
To ai shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin ya ba ɗan takara takara sai ya zauna da kokas zaja, sai ya ce a koma mazaɓu, a da local government ward, abinda ku talakawa kuka nuna kuna so to shine zai dage a kansa.
Talakawa ne kenan suka zaɓo Abba?
Talakawa ne suka nuna mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dace da ya tsaya a takarar gwamna, duba ga ganin biyayya da bin umarni da yake yi. To ashe biyayyar da bin umarnin akwai manufarta, akwai raɗin.
Amma kamar iya fuskantar wasu matsaloli da suke hana shi kaza ɗin, don haka yake cewa ya fito daga duhu yanzu ya buɗe idonsa. Baya kya ganin ke ma kuma lokaci da za a ce kun warke makantar?
Abin da ya faɗa raɗin kansa ne, ra'ayin kansa.
Kamar yaya?
Yawwa.
Mai ɗakin ba shi ya san inda yake mai ba?
Ina zuwa Ai shine nace raɗin kansa, ra'ayin kansa. Ai magana ake ta al'umma. Da ya taho zai tafi wannan tsari, sai ya zo ya zauna da mutane, sai ya ji ra'ayin mutane, ba shi ya ɗora kansa akan kujerar gwamna a cikin gidan gwamnati ba.
Amma misali wakilan 'yan majalisu wakilansa ne.
Al'umma ne suka ɗora kansa.
'Yan majalisu ba su ne wakilan al'umma ba, kuma su ma mafi rinjaye.
Bari in ji Nasiru Zango. Al'umma ne suka ɗora shi, sai ai magana da wa'annan al'ummar. Su 'yan majalisun da suka zo, ai ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ba su takara. Allah ne da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai ce local government ɗinka.
To in kina maganar shi ya bayar, shi ya bayar, ba Dimokuraɗiyya ake yi ba kenan a gidan Kwankwasiyar taku.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ai demokuraɗiyyar ba ta da shugaba, ko a gidan giya da akwai baban bari.
To za mu dawo gurin ki a Jafar, amma kafin nan muna yi wa tsohon kwamishina na ma'aikatar kimiyya da fasaha Dr. Yusuf Kofar Mata da ya dan makara mai masa lale marhabin, amma za mu zo gare ka Dr. Yusuf Kofar Mata. Kafin nan, a ruwa ku ne kuka yi manyan baki a daga jam'iyyar NNPP suka dawo jam'iyyar ku ta APC. To kana ganin dama can gwamnan kuna kwaɗayinsa wataƙila saboda wasu dalilai, ko ku a'a gani kuka yi ruwa ya ci ku shi yasa kuka miƙa kai?
Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, ni ina taya su murna ne domin shigo mai girma gwamna a jam'iyyar APC mu wani abu ne na ci gaba a wajenmu a tarayyar Najeriya da jihar Kano. Na biyu, ba zan taɓa kallon shigowar gwamna matsayin barazana a cikin tafiyar mu ba, saboda kamar yadda Hajiya ita sha faɗa, duk abin da za ka yi addu'a, addu'a ce. Idan ka yi addu'a Allah sai ya kawo maka mafita, sai kuma ya kawo maka sauƙi a cikin al'amuranka. To babban abin da za ka kalla shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yadda yake mu'amalolinsa na siyasa da sauran jihohi, domin ba jihar Kano kaɗai muka karɓa ba. A ɗan wannan ƙarni yanzu ina jin muna da jihohi sama da guda bakwai wadda muka karɓe su ba 'yan jam'iyyarmu ba ne suka da cikin jam'iyyarmu. So in ka ɗauko
Amma tambayar da zan ma shine, da can kenan maganganun da kuke faɗa akan ba a aiki a Kano, an yi kaza an yi kaza, dama siyasa ce?
To dama ba siyasa ba ce?
Wai
Ai dama ita ce siyasar ai. Ai ba a aiki ko kana aiki ai siyasa ce. Yanzu ai za mu faɗa aikin da yake. Duk abin da ya yi idan mu ya buɗe mun gani kuma za mu faɗa. Kuma muna masa murna ya shigo. Mu ƙaruwa muka samu, kuma siyasar Kano za ta gyaru ne. Siyasar Kano ba za a yi hayaniya ba. Siyasar Kano babu abin da zaka ce an yi daba ko an yi sare-sare ko an yi kaza. Ci gaba aka samu. Domin har yanzu ɗin nan ba mu rufe ƙofa ba. Har yanzu ƙofar a buɗe take.
Ta me kenan?
Ta neman mutane waɗanda suka rage ma ba su shigo ma. Mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har yanzu mu a wajen mu gani muke yi bata cike ba. Idan ta cike, Kano za ta haɗu ne a yi wa Kano aiki. Kano za ta samu nasarorin da bata taɓa samu ba. Lagos ba hamayya ce ba sa yi ba, amma haɗe kansu suka yi a matsayin 'yan Lagos kawai. They are talking about Lagos. Idan ka zo Kano kai ma kai magana akan Kano. Kaman Bichi ne da ɗan majalisar Bichi, in ka ji abin da yake cewa Bichi first, mu ma mu ce Kano first. Abin da policy ɗin da gwamna ya da shi yanzu na cewa ya fara kallon Kano ita ce ta farko, any other issue kuma ya zama shine second. To a wajen mu wannan shine daidai. Kuma kana maganar kamar an yi ta an ce an ban masa komi, a shi ne jagoran jam'iyya.
Kun bi.
Wannan ai ba maganar mun bi ne, ka'idar dama ta nuna gwamna shine jagora.
To a Dr. Yusuf Kofar Mata, ka ajiye mukamin ka, ka riga ya ka bi Madugu. Me yasa za ku fifita aƙida akan aiki? Sannan kuma me yasa kuke cewa an yi butulci bayan ba kan Injiniya Abba Kabir Yusuf farau ba?
wajen sauya jam'iyya?
Na ji daɗin maganar nan da shi yayana kuma babba a siyasa ta Gandujiya ya yi, shi Malam Aruwa. Ni uzurin da zan masa a matsayinsa na babban ɗan siyasa shine, ai shi ruwa dama kamar sunan nasa ya gama cin su tun a 2019.
A 19 ai su suka ci zaɓe.
19, to ai mu muka ci suka ƙwace.
Amma dai wanda a hukumance a hukumance
Kai ma ka sani. To a hukumance mun ci an ƙwace. Canja jam'iyya ba zai zama laifi ba idan da manufa, idan da aƙida. Amma idan ya kasance haka kawai babu manufa babu aƙida, to ai sai ya zama laifi. Domin duk duniya Yanzu kamar yanzu misali, mutanen nan mun cinye su a 2019, kotu ta ba su, ko kuma in ce INEC ta ba su, mun yadda 23 mun cinye su.
Amma me hujjarka cewa babu aƙida babu manufa?
To idan cin zaɓe ne zai sa a koma APC, ai already mu mun ci zaɓe lokacin da ba mu da komai sai Allah. To amma yanzu babu cas babu as, sai ka zo ka ce za ka koma wata jam'iyya, sai a tambaye ka me ya faru za ka koma.
To kun tambaye shi kafin ku ajiye muƙamin ku?
A'a, to ai ka ga misali yanzu ai duk tambaya mun ji ta a labari, tunda ba a tsaya an tattauna ba a inda ya kamata a tattauna. Mu a caucus na Kwankwasiyya ba a tattauna ba, kuma a executive council ba a tattauna ba, inda nan ne nake ganin ya fi ko ina cancanta a tattauna. To yanda kake ji mu ma haka muke ji. Amma abin tambayar a nan, idan misali yanzu shi mai wakiltar Gandujiya a nan, yaya na Aruwa, ya ce Kano ake fara kalla, me yasa a baya suke cewa ɗaliban ma da aka kai ƙasar waje in sun ci zaɓe sai sun dawo da su? Bayan wannan ɗalibai daga local government 44 suka fito, ni ko mutum ɗaya ma ban sani ba. Tunda muka ga cewa za a koma wajen waɗanda shi kansa mai gidanmu mai girma gwamna da kansa ya ce sun yi wasoso, sun yi almundahana, sun yi ba daidai ba, da kansa yanzu ma ya kai su kotu. To tunda muka ga cewa zai koma inda da kansa mu shine shaidan mu cewa mutanen nan sun yi ba daidai ba.
Bari mu koma gurin Dr. Abdulsalam Kani, kai ne wakilin al'umma a nan, ba inda kake karewa. Ya ka kalli wani irin alfanu kake ganin shigar gwamna Abba Kabir Yusuf da tawagarsa jam'iyyar APC za su iya kawo wa Kano?
Ka san duk sanda kake magana ta ci gaba ko tattalin arzikin ƙasa, to alƙalima za ka tsaya. A nan wajen za mu ƙaddara cewa idan sakamakon shigar mai girma gwamna ita wannan jam'iyyar ta APC, sai muka ga an kawo dukiya jihar Kano, ana yin layin dogo da makamantansu, kaga sai mu ce sakamakon shigarsa ga wani abin alfanu da muka. In sakamakon shigarsa cikin ita wannan jam'iyya sai muka ga ƙaruwar mutanen Kano da suke aiki a gwamnatin tarayya, sai muka ga sun daɗu. Kaga in ka kalli wannan zaka ce sakamakon shigarsa cikin ita wannan jam'iyyar, Kano da al'ummar Kano an samu ci gaba, an haɓaka. Amma ni abin da nake son na mai da hankali a kansa a matsayina na ɗalibin tattalin arzikin ƙasa, na saurari jawaban da mai girma gwamna ya gaba da kuma duk abubuwan da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa gwamnan jihar Kano ko sakamakon komawar gwamnatin jihar Kano jam'iyyar APC, wai kuɗaɗen shiga da ayyuka za su ƙaru a Kano. Sai na tambayi kaina cewa ɗauki jihar Jigawa, ai APC ce, ɗauki jihar Katsina, ai APC ce, ɗauki jihar Kebbi, ɗauki Kaduna, duk jam'iyyar APC ce take mulki. Nan wajen sai ka ce waɗanda suke da tunanin komawar zai kawo arziki, zuba hannun jari, to sai mu tambayi kawunan mu, waɗannan jihohin da na lissafa akwai waɗansu abubuwa na alƙalima da muka hango da za ka iya nuna cewa jihar Jigawa a matsayinta na jam'iyyar APC, Katsina, Kebbi, Kaduna, za a iya zuwa a nuna waɗannan abubuwan da suka amfana na ci gaba ko ba za a iya nuna ba? Kaga in za a iya nunawa, mu ma al'ummar jihar Kano sai mu sa rai cewa za a ci gaba. Ba a nan ne ma a matsayina na wakilin al'umma nake son na ce ni a matsayina na wakilin al'umma abin da kowane ɓangare ya yi daidai ne. Ɓangaren gwamna waɗanda suka bi shi cewa mun tafi APC zato ne da sa rai. Waɗanda suka ƙi bin sa suka ce mun ajiye muƙamai ko muna tare da Madugu zato ne da sa rai.
Ka yi magana akan cewa kuɗaɗen da ake aiko wa jihar Kano sun ƙaru
da kaso 43.
To a ƙasa kai kana Kano, shin akwai aiki a ƙasan ku da za a ce eh gwamnatin Kano tana aiki, ko dai kamar waɗannan kuɗi ba a yi amfani da su yadda ya dace ba?
Ta Bature, absolutely. Gwamnan Kano duk ƙiyayyarka da mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi ayyuka.
Me kenan da Hausa?
Mu ma'aikata ba a taɓa tauye mana albashinmu ba, mafi ƙanƙantar albashi ana biyan sa a Kano. A to a inda zaka samu yana aiki, duka kalli kwamishinonin, duka kalli masu a to yanzu ko amini na Ko amini na, kalli fatar jikinsa kan ya sauka.
Sun yi ɓulɓul kenan wai?
Kowa ya ga canji.
A da ba haka yake ba kake nufi?
Ni maganar Allah da kowa ya ga canji kowa.